Barkanku da warhaka. A yau a bidiyon na zan nuna muku yadda za ku downloading ɗin 3U Tools kuma ku installing a wayanku, ku fara tura abu zuwa iPhone ɗinku ko ku cire. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku mai kawo muku tutorial, Ammar Muhammad Abubakar. Duk wanda yake sabo ya zo channel ɗin nan, kar ya manta ya subscribing kuma ya comment kuma ya like. Abu na farko shine zan zo in ce 3U Tools site ɗin kenan. Kuma yadda kuke gani, ga abubuwan da zan iya yi da shi. Sai in zo in ce download. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya kawo, da yake na riga na downloading. Sai na zo na buɗe shi a nan. Na buɗe shi, gashi nan na downloading ɗin shi. Sai in ce open location, sai na ce install. Shi na installing. Za mu ɗan jira ya gama installing sai mu launching mu gani. Za mu ɗan jira shi, kun ga yana installing. Kar ku manta akwai wani bidiyo da zan saka muku shi, bayan kun gama kallon wannan za ku gan shi ta sama. Shi kuma yadda za ka samu kuɗi ne ko kuma yadda za ka fara aiki online ka samu kuɗi. Launch. Kun ga ya gama, na connecting waya na. Kun ga abubuwan da ya ce applications, update 30 da wani abu. Kun ga apps ɗin wayana, tools, transfer data, Android to in za ka yi backup daga Android zuwa Apple ɗinka. In za ka zo nan aka saka hotuna, kun ga hotunan da ke cikin wayana, bidiyo za ku gani cikin wayana, ebooks haka da sauransu. Don haka wannan ba wani abu bane mai ɓata lokaci sosai. Don haka zan bar muku link ɗin shi inda za ku downloading kuma application ɗin ku installing. Kun ga sun ce akwai version again, sun sake updating. Kun ga na gama update ɗin shi ma. To jama'a, a nan zan dakata. Kar ku manta ku subscribing kuma ku danna ƙararrawa domin in na sa sabon bidiyo zama ku ne za ku fara gani. Na bar ku lafiya.